Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mahanur na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.
Albishirinku masu sauraronmu, ga masu buƙatar karance-karancen littattafan Hausa da kansu, to ku garzaya Wattpad mai suna Mai Dambu domin karanta shahararrun labaranta da take gabatar muku da shi mai suna Aliyu Asadullah da kuma Bararoji. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka: 081 3026 9641.
Shi ya sa kwanaki na ce ya je su daidaita kansu da Zulfa, kallo na yi sannan ya ce min ba ta da kunya. Da ya bani haushi na ce mishi, to kai wace irin mace kake buƙata? Ban sani ba, amma ina jin ta a rayuwata. Ina sake buɗe baki zan kuma mishi magana ya janyo cushion ɗin kujera ya rufe fuskar shi, alamar baya son maganar ma kenan. Yadda kuka san mai aljanu haka yake, yanzu zai yi abin arziki, anjima zai shuka na tsiya. Yola. Tun asuba na farka na shiga na yi alwala, na zo na gabatar da nafila, ina idarwa na gyara gurin kwanciyata. Na kuma kwanciya abuna. Ina cikin barci na ji ƙamshin turare, na buɗe ido na cikin barci na kalli Taslim sanye da uniform ɗina. Ban kula ta ba, na gyara kwanciyata, gabaki ɗaya kayana ta yi amfani da shi. Tana shiryawa tana tauna cingom, tana gama ko sallama babu ta yi tafiyarta. Ƙarfe 10 ta isa kamfanin, kanta na wani irin hayaƙi ta isa ofis ɗin Badar. Ta gama abin da za ta yi sannan ta ci gaba da aikinta da ke baya cikin ofis ɗin. Shigowa ya same ta. Ayya! Slim lady, ina Nur? Wani irin yaƙen rainin hankali ta yi mishi tare da wani yarfe hannu ta ce mishi, oh, 'yar aikin gidanmu ce, kuma mun sallame ta, ta koma inda ta fito. Sannan ta ci gaba da abin da take tana wani fusga kamar wacce aka yi zuga ta. Ƙarfe 11 Mr. Nazir ya leƙo tare da kallon su, ganin yadda kowannensu ya juya yana abin da yake gaban shi. Ya ce musu, ina Aisha Umar Jimeta? Shiru tai kafin ta wani kalle shi a fusge ta ce mishi, ayya, ta koma garinsu. What? Wani ƙaramin murmushi ta yi sannan ta ce mishi, no, dama an yi maganar aurenta ne, to ta je a tabbatar ne. Maybe za ta dawo da auren ne ta ƙarasa service. Shiru ya na wasu lokuta kafin ya saki murmushi ya ce mata, okay, ki zo mu fara aiki da ke, ita kuma tunda tana da aure sai ta zauna a ofis ɗin Lion. Sam tattaunawar bai burge Badar ba, kallon Badar dai cikin jin daɗi ta ce mishi, a ci gaba da zaman nan, mu mun samu promotion and empty for you guys da kuke min hasada, ita kuma kafin ta zo I get what I want. Ta wani mishi bye bye da finger, murmushi ya tare da ce mata, I wishing you all the best. Ta fita tana wani rawar kai tare da jiji da kai har ta isa ofis ɗin shi. ‘Yan mata da yawa da suke aiki a kamfanin sun ji haushinta tare da tsanarta, ai kuwa ta yi ta zuba iskancinta son ranta. Uwa uba wani shegen shaƙuwa ce mara ma'ana ya shiga tsakaninsu da Mr. Nazir. Shaƙuwar da kowa sai da ya fahimci a tsakaninsu akwai yarda. A hankali ya ba ta wani irin fawa wanda ya sanya ta raina kowa a cikin kamfanin. Kai, yadda Taslim ta samu dama a cikin sati 3 za ka ɗauka ubanta ne ya gina kamfanin. Nan kuwa 'yar banza ba ta da lasisin komai a cikin kamfanin sai na bautar ƙasa. A yadda suka shaƙu da Mr. Nazir har fita yawo suke, bayan an tashi aiki zai zo ya kawo ta gida. Sannan ya kuma ɗauke ta zuwa yawo. Iyayenta ba ƙaramin daɗi suka ji ba, su maganin farin jini sun yi mata maganin farin jini tare da na maƙiya irin su Nur. A tsakaninsu da Mr. Nazir ba ta hana shi ya yi romance da ita, komai zai yi da ita za ta bar shi, amma ba ta yarda ya taɓa virginity ɗinta ba. Yana fara yunƙuri za ta fara roƙon shi ya ƙyale ta. Abin da ya lura da ita shine tana da kwaɗayi ita da iyayenta. Don haka ya shiga zuba wa ubanta kuɗi tare da ba shi contract. Nan kan ubanta ya yi girma saboda 'yarshi ta janyo mishi hanyar arziki. Gori da baƙar magana tare da habaici Nur ta sha, sai dai bata cika damuwa ba. Ba su bar ta ta koma kamfanin ba sai da ta cika wata 3 da kwanaki, yadda sannan suka ce ta koma. Lokacin da ta dawo komai ya sauya, bata cika zama cikin mutane ba, Mr. Nazir ma bai cika mata magana ba. Kawai idan ya ganta ma kau da kai yake. A hirar da suka yi da Badar ta fahimci sharrin da aka mata na ta yi aure. Dawowarta kuma Taslim take gaya wa 'yan team ɗinta, ai ta kashe auren ne.
Haka suke mata kallon ayaba, ita kuma tana musu kallon biri. Lagos. Yadda Ummi da Alishba suke aiki za ka iya rantsewa baƙi za su yi daga Algeria. Zunzurutun yadda aka shirya tebul da abincin sama da bakwai. Gidan kuwa an saka turaren wuta da na tsinke, babu inda ba za ka ji daɗin ƙamshin ba. Adima da aka ba ta gyaran ɗakin shi, ta wanke toilet ɗin ya kai sau 10. Idan ta yi ta goge ta kuma wani. Wani ƙaramin fan da yake saman ɗakin shi an saka shi ne saboda idan an wanke ban ɗakin a kunna ya bushe. Ta gama saka turaren wuta sannan ta fito ta gyara gadon sosai. Tana yi tana cewa haka kawai sai ka gama mishi bauta. Yana zuwa zai ce bai mishi ba. Wallahi matuƙar bai mishi ba to ba makawa sai dai na gudu Abuja gurin Yafendo. Wallahi ba zan zauna ya kashe mutane da aikin bala'i ba. Kana gama nan zai ce nan bai fita ba. Kana gyara nan zai ce bai fita ba. Shi ga shi Mr. Tastas. Allah ba zan iya ba. Idan kin gama zagin shi kya fito ko? Allah Adima ki fita idanuna. Hidaya da Suhaila saka su aiki yake kuma ba sa taɓa mishi musu. Wato ga ki nan mara kunya, Allah ya sa ya zo ya same ki ya fasa min bakin nan. Ummi ki yi haƙuri. Fita ta yi ta bar ta a tsaye tana gyara mishi ɗakin shi tare da ƙunƙuni ƙasa-ƙasa ta ce uwar me zai mana a gida bayan yana da nashi gidan, ya koma can ya zauna mana. Da ƙyar ta gama sannan ta fito ta samu an je ɗauko shi tare da Alishba. Ba da kayanta ta yi ta bar gidan hatta haɗa kayanta ta yi ta bar gidan hatta Ummi bata sani ba, gidan su Zulfa ta koma don ita ce sa'arta da ke Adima wacce ƙawayenta suke kiranta da Dim Queen suna da mugun rawar kai. Yara ne masu mugun ji da kansu ga rashin kunya, don ma ita Dim Queen Mahir yana cin ubanta. A ƙa'idar gidan sai kana 300 level ake gabatar da saurayi, to tun tana shiga aji ɗaya ta fara rawar kai. Tuni Mahir ya je ya dawo da ita tare da zane ta, don suna tare ne a can Lagos da Zul Queen. Take aka raba su, ita aka mai da ita Abti, ita kuma Zul Queen tana nan a jami'ar Lagos. A can ma ya saka mata ido sosai domin hatta motsinta ana gaya mata. Ana sanar da shi duk abin da take yi. Bayan ta baje kayanta a ɗakin Zul Queen, kallon juna suka yi tare da cewa Allah na huta, idan zai dame ni na gudu gurin Yafindo.
Dim, ba kya tunanin ya biyo ki? Kin san ba haƙuri ne da shi ba, ƙarshe ya zo ya haɗa da ni don na fahimci ya tsane ni. In ji Zulfa. Ina ruwana, shi ya sani. A yi rayuwa babu wanda zai maka gwaninta. Na tsani rashin mutunci. Wallahi na tausaya wa matar da za ta zauna da shi. Don na san a duniya babu wacce take mishi gwaninta sai Ummi da Jaddi. Sai ko Alishba da su Hadiya da Suhaila, amma ni kullum sai ya ce ban iya ba. Ke kwalliya idan na yi sai ya harare ni, wai na cika hauka. Ubangiji ya sa ya haɗu da wacce ta fi ni hauka, ta mishi rashin mutunci yadda sai ya san cewa kowa haƙuri yake da rashin adalcin shi. Ai kuwa na yi imani da Allah 'yan matan da ya yi breaking heart ɗinsu sai sun yi farin ciki. Mutum sam bai san ana mishi adalci ba, wai da Jaddi ta mishi magana ya zo ya nemi aurena cewa wai ba ni da kunya. Ki ji fa, sai ka ce a kaina aka fara rashin kunya kuma ban taɓa mishi komi ba. Ba dai uban 'yan tsari ba, muna nan da ke sai ya dama biliyan ɗin shi. Sai ya gama bulayin shi sannan ya haɗu da wata kucaka ya yi fall in love da ita. Haka suka gama ƙare mishi tanadi sannan suka shiga hirar samarukansu. Cikin nutsuwa yake sakowa daga jirgin, iska na kaɗa rigar jikin, sanye yake da riga da wando na Puma, rigar mai hula ce. Kayan jikin shi baƙi baƙi da black ne, hatta takalman shi Puma ce. Daga can nesa ya hango autarsu. Tana ɗaga mishi hannu a cikin wani irin taku mai tattare da jarumta yake tafiya. Yana isa gurinta ya buɗe mata hannu, da gudu ta isa tare da faɗawa jikin shi tana faɗin barka da hanya ya Mahir. Peck ya mata a goshi sannan ya ce mata Queen shi baya school. Lafiya lau ya faɗa. Lafiya lau ta faɗa tare da gyaɗa mishi kai. A hankali suka isa motarsu. Bayan direba ya taho da kayan shi sai zuba mishi surutu take. Yana lumshe idanun shi tare da shafa kanta. Har suka isa gida. Tun da ya fito masu aikin gidan suka gan shi kowa ya nutsu. Sun san cewa kana mishi ƙaramin kuskure kora ce. Da sallama ya shiga falon gidan. Barka da zuwa. Miskili ka fi mahaukaci ban haushi. Murmushi ya sannan ya isa gurin Jaddi ya zauna tare da ɗaura kanshi a kafaɗarta. Ina kewarki. Ya faɗa ƙasan maƙoshi yadda ita ɗaya ce ta jiyo muryar shi. Magulmaci, ƙarya kake, ka faɗi gaskiya dai.
Ya dace ka yi aure dai wallahi. Daga kai har wancan ɗan uwan naka ku nemo mata. Ga 'yan mata a gari, idan ma nan ba su muku ba ku tafi can Algeria, akwai yaran mata a cikin danginmu gaba da baya. Za ku sa hmm ɗin gidanku. Kai, gaya min, aljana ce ta aure ka? Lumshe idanun shi ya yi tare da taryo abubuwan da suka gabata a rayuwar shi. A hankali ya saka hannu a cikin aljihun wandon shi. Ya ciro wata sarƙar azurfa irin ta ƙafa. Sake shafa sarƙar ya yi yana kuma sake motsawa. Ba zai iya cewa akwai dalilin mallakar wannan sarƙar ba, amma kuma yana da tabbacin mallaki ne na wata. Aƙalla sarƙar ta fi sama da shekaru 12 a hannun shi. Allah Alhaji ka fita idanuna, matuƙar ba ka yi wani abu ba, nan da ƙarshen shekara zan muku auren dole. Miƙewa ya yi tare da haurawa sama ya bar ta a gurin. Bayan shi ta bi da harara tare da musu addu'ar Allah ya kawo musu mata na gari. Tun daga bakin ƙofar ɗakin shi yake hango alamun datti, idanun shi suka nuna mishi har ya buɗe ɗakin. Cikin takaici yake kallon ƙura a saman center table ɗin shi. Cike da mugun ƙyanƙyami ya juya zai bar ɗakin ya ga Ummi tana tahowa. Baba, ka dawo lafiya? Yaƙe ya yi sannan ya ce mata, "Alhamdulillah Ummi, na same ku lafiya, ya aiki?" Kallon shi ta yi na wasu lokuta kafin ta share, duk da ta san shi ba ma'abocin tsawaita magana ba ne, but ina za ka kuma? Ka shiga ka huta mana. Cikin gajiya da damuwa ya ce, waye aka ba wa gyaran ɗakin? Leƙawa ta yi ta hango center table da ɗan ƙura, amma shi ma daga nesa za ka fahimci hakan. Haba babana, ƙuran nan ba mannewa zai yi a jikinka ba, ka shiga ka yi. Bari na je apartment ɗina kawai. Ya gwammace da ya shiga cikin wannan ƙurar gwara ya koma gidan shi wanda kullum na duniya sai an gyara gidan, har bedrooms ɗin gidan. Wani yaron shi Harun. Yaron Bayarabe ne, kusan Mahir shi ya kuɓutar da shi daga shaye-shaye ya kawo shi gidan. Yana boys quarter, duk wani nauyin shi Mahir ya ɗauka, shi kuma sai ya zaɓi ya kula da gidan Mahir ɗin. A gaggauce ya bar inda Ummi take tana jin saukar shi. Ba ta dakatar da shi ba domin ko ta yi hakan ba zai saka ya kula ta ba. Tun yana yaro ƙarami ya tashi da mugun tsafta. Zai yi wuya ka gan shi da kaya yau gobe ya maimaita. Sannan baya cika zama da kaya ɗaya har dare. Mutum ne da yake da kulawa akan lafiyar shi. Shi ya hana ta ɗaukar masu aiki. Shi ya hana ta ɗaukar masu aiki mata. Hatta mai girkinsu namiji ne, wankinsu ma duk maza ne. Sannan ya tara ƙannen shi ya ce musu, ban damu da duniyata ba kamar yadda na damu da gobenku. Don haka kar na yarda na ji labarin wata ta saka inner wear ɗinta a cikin kayan wankin da za a kai laundry. Idan kuwa na fahimci haka to zan karya yarinya. Yana magana riƙe da goshinsa saboda bai cika magana mai tsayi ba. Idan kuwa ya yi to sai ya ta fama da ciwon kai. Shi ya sa a ofis baya magana sai kora. Lokacin da ya isa gidan shi, buɗe ƙofar falon da ya yi, ƙamshin turaren zamani tare da wasu turare na musamman irin su oud da sandal, White Flora, Miski, Maryama tare da Bahur ya sanya shi lumshe idanun shi tare da sakin murmushin jin daɗi. A hankali ya shiga cikin gidan yana kallon ko'ina kamar ya jefa abinci ya ɗauka ya ci. A duk lokacin da ya yi tafiya sannan ya dawo ya sami gidan shi haka, jin wani irin daɗi yake domin kuwa duk inda zai shiga cikin nutsuwa yake yin shi. A da bai ji gajiya ba sai da ya isa master bedroom ɗin shi, ya zube a bakin gadon. A halin yanzu yake hango alamun ƙamshin gaskiyar su Ummi da Jaddi. Ya yi girman da yake buƙatar abokiyar rayuwa, amma wace ce ita? Daga ina za ta zo mishi? Sake damƙe sarƙar hannun shi ya sannan ya buɗe idanun shi da suke lumshe. Ya manta wasu abubuwan amma abu biyun nan sun kasa goge mishi a ran shi. Ƙwayar idanunta tare da wannan sarƙar da ba zai iya tuna komai a kan shi ba. A hankali ya miƙe zaune ya shiga cire kayan shi tare da shiga banɗakin ya ɗauki wani ƙaramin light blue towel ya ɗaura a ƙugun shi, sannan ya kuma ɗauki kayan wankan shi da suke ajiye a wani ɗan ƙaramin locker ya fidda su, sannan ya tari ruwan zafi sosai ya jefa soson wankan da sabulun a cikin wani roba. A sanyaye ya gama wanke soson shi tare da ɗauko brush ɗin shi ya kuma jefawa a cikin ruwan zafi. Shaving cream ya ɗauko tare da wasu tarkacen gyaran fuska. Ya shafa cream ɗin a fuskar shi tare da gogawa a duk wani gurin ajiye suma a jikin shi. Sannan ya buɗe wata ƙaramar drawer ya ɗauko wasu pack na gyaran farce. Ya shiga gyara farcen shi yana aiki yana kallon yadda ruwan wankan shi yake taruwa.
Bayan minti 15 ya shiga goge fuskar shi a hankali yana yi yana buɗe idanun shi har ya gama. Sannan ya zuba wasu mayun turaren wanka saboda shi mutum ne da yake masifar son ƙamshi. Shi yasa ko da ya isa cikin wankan ya shiga ba da shower, ya shiga haɗa shower gel da sabulu kafin ka ce mai ruwan ya tara kumfa. Lumshe idanun shi ya tare da kwanciya cikin ruwan sosai. Yola. Wani irin kallo ya mata lokaci guda ta shiga nutsuwarta sannan ya ce mata, Takardun Nur ta kawo min, kuma duk rashin hankalina ba na kusantar matar aure. Ki tsaya, ki tsaya za ki ɓare mata baki. Kin tsaya kina wani ɓare mata baki. Kin san ba ki san ina kallon ki ba? Ka yi haƙuri, na tsani na ga tana kusantar inda kake ne kuma. Dalla ki min shiru kina wani zaƙewa. Idan kika kuskura Lion Man ya shigo wannan kamfanin ya fuskanci kina iskanci a cikin wannan kamfanin. A cikin wannan kamfanin korarki zai yi kuma kar ki yi tsammanin dan muna da wata alaƙa a ƙasa bai dame shi ba. Kar ki yi tsammanin dan muna da wata alaƙa a ƙasa bai dame shi ba, gaba zai yi da ke. Shiru ta yi ba wani abu ya ja mata wannan faɗan ba sai dan kin ba shi haɗin kai. Shiru ta yi ba wani abin ya ja mata wannan faɗan ba sai dai ƙin ba shi haɗin kai da ta ƙi shi ne yake ta neman hanyar da zai mata rashin mutunci. Ya daina kula ta tare da dizga ta a gaban jama'a. Bayan ya kuma saka hannu Nur za ta yi aiki da Mahir. Daga baya ake gaya mishi ai Nur aurenta ya mutu. Abin ya ba shi haushi shi ne yake son ya ci ubanta kamar yadda ta saka ya rasa Nur, haka ita ma sai ya fanshe a kanta. Rudewa ta yi tare da ba shi haƙuri da ke ta gama gaya wa kowa aure za su yi, kuma sauran matan gani yadda yake nunawa akan zai yi mugun nufinsa a kanta, ya sa suka yarda akan aure za su yi, shi yasa suka yi masifar tsanarta. Ita kuma idanunta yana kan Nur. Ko yanzu abin da ya faru Nur ta kawo mishi wasu takardu ne akan yau za ta fara aiki a ofis ɗin shi ne. Take ta cike wasu takardun saboda tsarin Mr. Mahir. Yau kwana 3 kenan da aka kuma fente ofis ɗin shi tare da na kamfanin baki ɗaya. Ta kai mishi takardun kenan ya tsare ta da ido sai da ta kuma gyaran murya yake cewa wato da aurenki ya mutu ko na samu labari sai a bakin mutane. Kawai dai na ga kamar abin da ya shafi rayuwata ce babu amfanin raba shi da kowa. Haka ne gaskiya kin yi gaskiya amma idan babu komai ko ina da abubuwa da yawa a gabana. Ba aure da mutuwar shi ba ne zaɓina ko soyayya da ƙauna. Tana faɗar hakan ta amshi takardun ta juya za ta fita ya ce mata ni kuma da aure nake buƙatar ki wallahi ba batun wasa ba. Girgiza kai ta sannan ta bar mishi ofis ɗin tana fita suna haɗuwa da Taslim wacce dama tana tsaye a bakin ƙofar kuma shi ma ya ganta ta CCTV. Nur tana fita ta wanke mata fuska da mari cike da mamaki. Nur ke kallon ta ranta ya ɓaci sosai. Don haka ta watsar da takardun ta shaƙe wuyanta. Ta rama marinta har uku ma sannan ta bar ta a gurin. Yana gani sai murmushi yake don ya gaji da raina Nur da ta yi. Ina isa ofis ɗinmu na samu Badar kallo na yi sannan ya ce min rufe ƙofar nan. Zan nuna miki wani abu. Ban sani ba ko za ki iya taimaka min da shi. Kin ga daga ofis ɗin Mr. Mahir. Key ɗin yake ciki. Idan kika ɗauko mana za mu iya yin komai tare. A hankali ya kunna laptop ɗin shi wani ɗaukar bidiyo ne na minti 1 da saƙon 58. Yadda ake sarrafa giya tare da wasu abubuwan sha amma na maye. Kuma da tambarin Hamud Company. Yanzu wannan abun da yake faruwa da sanin Mr. Mahir kenan. Haba shi yasa arzikin shi yayi yawa ashe ana haɗawa da ƙazanta. Nur, abin da ba mu sani ba, shin da hannun Mahir ne ko kuma wasu ne suka buɗe gurin tunda shi bai da lokacin sanin abin da yake faruwa. Matsalar da ake fuskanta, ana samun mutuwar matasa tare da tsofi. Abin da na fahimta kuma akwai hannun manyan mutanen da suke tare da kamfanin. Yanzu ni ba zai yi na fara bincike ba saboda Wi-Fi ɗin kamfani ne. Dole za su san shiga da ficena. Amma ke da kike wajen kamfani za ki iya wannan ya zama personal information tsakaninmu. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.